Assalamu alaikum. Idan ka ga kana soyayya da budurwanka ta yaudare ka, kar ka taɓa ɗaukan cewa laifinka ne. No, it has never been your fault. Ba laifinka ba ne. Saboda kai ka nuna halinka, ka zo da hali ƙwaya ɗaya. You are authentic. Ka zo, you are a good person. Duk wanda ka ga an yaudare shi, to shi ne ya zo da hali mai gaskiya, ya ba da zuciyar shi na gaskiya, yana son shi tsakani da Allah. To duk lokacin da kake soyayya, ka ba da zuciyanka tsakani da Allah. Su mata ba, bari in gaya muku wani abu. Duk wanda ya je wa mace direct, bari in gaya muku wani abu da mace. Shi yasa idan kana da ilimin fahimtar ƴa mace, to ba za ka sha wahala ba. Saboda in ka gane yadda women are wired with emotions, mata suna da rauni. Mai rauni yana da ƙarancin hankali, yana da ƙarancin hankali da tunani. So duk mutumin da yake da ƙarancin hankali da tunani, duk lokacin da ka zo yanzu misali kana so ka yi aure, idan ka je wa mace direct, understand, ni gaskiya na gan ki, ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ina so mu yi aure, ina so inda hali ma auren kar ya wuce wannan shekara. Kaga ka zo da abu mai kyau, ka nuna mata cewa kai ba ka zo yaudara ba ne ko ka zo ɓata lokaci ko ka ɓata mata lokaci. To amma in a cikin saurayinta wanda ya zo da maganar aure da wanda ya zo da magana, wanda bai zo da maganar aure ba, wanda ya zo a yi soyayya ne, to sai ta fi ba wa wanda bai zo da maganar auren nan ba lokaci da nuna mishi soyayya fiye da kai wanda ka zo da maganar aure. Sai ka tambayi kanka logically, sai ka tambayi kanka me yasa haka? No, su mata, you understand, the more ka nuna desperate, ka nuna gaggawa, kana so ka yi aure, kana nuna mata cewa kai kana son ta yanzu yanzu kuma kana so ka yi aure. Daga nan kuma za ta fara nuna cewa ita kuma she don't like somebody who is that desperate. Ba ta son mutumin mai gaggawa, tana son mutumin da yake da haƙuri, wanda zai ɗauki time nashi ba tare da ya nuna mata cewa zai yi aure ba. Inda hali ma ya batta ita ta ambata da bakinta, ba wai shine zai ringa faɗi ba. Ka gane?